Ya nuna min tsana, nuna min tsana yake haka. Me ya rage min a rayuwa bayan shekaru na 46? Na ci rayuwata ba tare da na yi aure ba. Mahir wani irin mutum ne mai kyakkyawar zuciya da shi kanshi bai sani ba, dan da nan maganganun Hajiya suka shiga jikin shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 19. Maganganun Hajiya sun taɓa masa rai sosai. A ya sa abin da ya yi jiya bai kyauta ba, ba ta da lafiya. Tun da ya tafi bai ƙara bi ta kanta ba, shiru ya kasa magana, ya kasa kallonta, ya kasa lallashinta. Yana jin yadda hawayenta ke gangara a bayan hannun shi. Kusan minti 5 suka yi a haka, duk da bai ce mata ta yi haƙuri ba, ba ta yi shiru, amma Hajiya ta san maganar ta sun taɓa shi. Murmushi ta yi a ranta ta ce gaskiyar Samira ne, ko ma waye zai shigo tsakanina da Pablo. Sai in na so ne alaƙar su zai yi ƙarko. Babu wanda ya san Mahir kamar ni, tun yana ƙanƙani nake tare da shi. Ta ya za a ce Mahir ma lokaci ɗaya ya guje ni? A hankali ta saki hannun Mahir ta ɗago kanta daga bayan shi tana kallon shi yadda har lokacin ya ƙi kallon ta. Hannunta ta sa ta share fuskanta ta cikin wani irin voice ta ce, Pablo, ni ne matsalanka yanzu ko? Ba ka son gani na ko? Ba ma ka kallon fuska na, ka gaji da ni ko? Na zama maka matsala ko? Na zama maƙiyarka ko? Bari ka ji Pablo, ina son ka sama da rayuwana. Amma babu abin da zai taɓa iya sa na rabu da kai. Ni ne baka son gani kake jin haushi, ka tsane ni ko? Shikenan zan sauƙaƙa maka. Na yi alƙawari da kai ba zan ƙara zama matsala a wurinka. Tashi ta yi a hankali ta wuce tana kallon shi. Ta wutsiya ido har lokacin bai yi motsi ba. Ɗakin ta wuce da ganga ta ƙirfo ƙofar, ta bar ƙofar a buɗe don ya jiyo ta da kyau. Bayan ta shiga ciki ɓangaren kayanta ta shiga, a ranta ta ce ba kai mai taurin kai da taurin rai ba. Duk taurin zuciyarka na san yadda zan bi da kai. Na san yadda zan yi ka dawo hannuna Mahir. In har ban sa hakan ya faru ba, ban cika wacce ta kula da kai tun kana ɗan shekara 8 ba. Na ma yi girman banza kenan a ce ban san yaron da na haifa ba inda na yi aure. Daidai ta ja wata durowa ta ciro wani sabon reza ta buɗe, ta tsaya tana kallon reza kafin ta ritsa idanunta da ƙarfi. Ta sa reza a hannunta, ji kake ƙyar ta yanka daidai hannunta sai ga jini. Ta wani kalan kurma ihu da duka gidan ya ɗauka, ji kake sha a jini fitowa kawai yake. Ta kalli ƙofar jin bata ji tafiyar Mahir ba, sake ɗaura rezan ta yi ta yanka na biyu, ta kurma ihu daidai za ta sa na uku Mahir ya shigo ɗakin. A zuciya ya kama hannun da rezan ke kai cikin ihu ya ce, "Are you mad?" Ya yi magana yana ƙoƙarin ƙwace rezan. Ihu Hajiya ta yi ta fashe da kuka kamar wacce ke neman mutuwa da gaske ta ce, ka bar ni in kashe kaina, ka bar ni jini na duka ya ƙare na mutu, ka huta da ganina, dama ni ce matsalar ka. Tunda ka tsane ni yanzu ka bar ni kawai in ƙarar da rayuwata. Da ƙyar ya fuske rezan ya kama hannun da ke jini sosai, ya ja wani ɗan kwalinta da ya gani kan kujera. Zai ɗaure mata hannun ta hana shi, ta ture shi ta koma gefe. Ba ka tsane ni ba, ka bar ni na mutu, mai ruwanka da ni? Ka tsane ni ai. Hannunta ya kalla jinin da ke fitowa daga jiki sai ya ƙara baka tsoro ganin yadda take kamar ma bata cikin hayyacinta, yasa ya ɗan sassauta muryar shi a hankali ya ce, please ba na hannun na ɗaure miki. Kina rasa jini sosai. Cikin wani irin kalar kwarya da murya Hajiya ta ce, ka bari jinin nawa ya ƙare mana na faɗi na mutu a gaban ka, ba ka tsane ni ba Pablo? Ni ce fa Hajiyanka, ka tsane ni. Ɗan rasa idanu Mahir yayi ya buɗe har sun yi ja. A hankali ya ce, I don't hate you Maryam. Ni ban tsane ki ba Maryam. Cikin wata kalan murya kamar wacce ta zare Hajiya ta ce, are you sure? Yana mata kai Mahir yayi duk ta bashi hannun. Ya miƙa hannun shi. Ba na hannun to in gani ya tsaye da jinin da yake zuba. Ba ta yi musu ba ta taho. Ta miƙa masa hannun tare da ƙanƙame shi kamar yau ne rana ta farko da ta rungume shi. Bai damu ba ya kama hannunta yana ɗaurewa yana tunanin yadda zai yi da ita. Ganin ta fara losing temper ɗinta. Ƙulla hannun ya da ƙyallen ya fara ƙoƙarin ture ta a hankali ya ce, jika ni mana Maryam in je in ɗauko first aid box. Sosai take kuka a jikin shi ta maƙe masa wuya. Rasa yadda zai yi yasa ya shiga tafiya da ita zuwa wajen wani drawer ya jawo ya ciro first aid box. Fes ya gyara hannun ya duba, ganin yankan bai samu jijiyar da ake tsoron ya samu ba yasa ya sa mata bandage ya rufe wajen. Ina jin yadda ta ƙanƙame shi har lokacin kuka take, a hankali ya ce, sake ni mu je falo. Buge masa kafaɗa ta cikin kuka ta ce, guduwa zaka idan na sake ka? Wallahi ka sake bari na sai na kashe kaina. Bai ma san me zai yi ba, tafiya ya shiga yi da ita suka fito falo tana manne da shi zuwa cikin ɗakin. Bakin kujera ya da ita ya zauna, ita ma ta zauna tana rungume da shi tana kuka har lokacin tana sambatu. I love you Pablo, duk da na rasa ka ba zan iya rayuwa ba, kai ne komai nawa. I cannot stand your hate. Ba zan iya jure ƙin da kake min ba ko ka tsane ni Pablo. Ka san ban da kowa sai kai. You are my only family a duniyar nan. Idan ka ƙi ni ina zan sa kaina? Ba gwara na mutu ba. A duk wanda yake ƙoƙarin ya raba mu yanzu, mu bar Najeriya kawai mu tafi. Mu je wata ƙasar mu yi rayuwar mu, kaji. Lamshe idanu kawai Mari yayi, duniya ta mai zafi. Bai taɓa sanin zai samu kanshi a irin wannan matsalar ba sai yau. A ɗaya hannun ga Yasmin da take matar shi da yake bala'in so, a ɗaya hannun kuma ga wannan Hajiyar da tana da ciwon zuciya yanzu. Gashi kamar ma ta rasa nutsuwarta. Cike da tunaninnika ya ce wataƙila Yesu zai kai ta a duba ta. Amma to ta yaya zai iya tafiya mai tsayi ya bar Yasmin? Ba ma zai iya tafiya nan da wani state a Najeriya babu matar shi ba, ballantana wata ƙasar. Amma Hajiya zai iya taimakon ta tunda ɗan uwan shi dakta ne.
Wani tunani ne ya zo ran shi, da sauri ya rutse idanuwan shi yana jin yadda take kuka, shi ya kasa lallashin ta. Ya kasa magana, ya kasa komai, yana jin yadda ta kwakume shi kamar za ta koma cikin shi. Tana kuka sosai, yana zaune kamar gunki, ko hannun shi bai ɗaga ya sa a bayan ta ba. Ƙarfe 2 da ya ce zai zo ya ɗauke ta ya sa Yasmin ta fito, amma bata gan shi ba. Har parking space sai da ta je, wayarta ta ciro ta dialing number shi, amma baya ɗauka. Ƙarƙashin kujera da ke nan gaban parking space ɗin ta je ta zauna ta yadda ko ya zo zai ganta, dan yanzu sun shiga wani lecture, ko ta je aji ba za a bar ta da shiga ba. Jin wayan ya hau ringing, da sauri ta ciro daga jaka. Ta ɗauka shine, ganin wata baƙuwar namba ya sa ta amsa ta kai kunne. Jin murya ya sa ta kai kunnenta. Murya ya sa ta ji ta ce, "Kin san kwana nawa ne ina kiran wayan ki bata shiga? Yanzu ma tunanin kiran Amma ne shine take gaya min an sace miki wayar shi, ashe ma na bari ta tura min lambar ki wanda wayar yaya Mahir yake wajen ki. Ya kike, ya amarci?" Biyin da take Yasmin ta da kallo a kunya ta ce, "Lafiya lau." Sa'a ta ce, "Wallahi na ji jiki, na ɗauka ma na mutu ne ranar. Gashi ne kin san ba kwanan mun ba, Faisal zai kashe ni wallahi, kamar na gudu na dawo gida, kullum ana abu ɗaya." Wani kalan kunya Yasmin ta ji, ta ma kasa magana. Dan dariya Sa'a ta ce, "Munafuka, kin yi shiru, ni na san kin ma fi ni shan wahala. Dan yadda ya Mahir ke kallon ki ɗin nan kamar ya ga abinci, gashi da tsayi, daga gani ya miki kanuwa." Dan murmushi Yasmin ta yi kafin a hankali ta ce, "Ya Sa'a, dama wai haka ake jin zafi, ko ni ne ban da lafiya?" Da sauri Sa'a ta ce, "Haka ake jin zafi, amma kika daure aka gama ran nan shikenan. Ni gashi na har na so sabawa, na daina jin zafi, yanzu sai daɗi. Dan kin san bai ɗaga min ƙafa kwata-kwata tunda aka kai ni." Yasmin, yanzu ne ƙirjina ne ma yafi ciwo wallahi, maza kin gansu nan manya da su amma ba su da kunya. Ni ya Sa'ada, Allah ki daina magana haka, kunya nake ji. Tsaki Sa'a ta ja ta ce, "Yasmin kenan, munafukan yarinya. Ke da ma kin fi ni brave sosai, na san suna jin jiki wallahi wajen yayin Mahir." Katse wayar Yasmin ta yi da sauri a kunya, tana tuna yadda yau ta tashi da ta gan shi a jikinta. Da sauri ta sauke kanta ƙasa kamar yana ganinta, tana zaune a wajen har aka kira la'asar. Tashi ta je masallaci ta yi sallah, ta sake dawowa ta kira lambar shi amma baya shi. Wasa wasa ƙarfe 6 bai zo ba, ta kuma kasa tafiya. Ba ta son ta ɓata masa rai, gashi wallahi san sunan anguwar da aka kai ta ba, ranar da aka kai ta tana kuka ba ma ta kalli hanya ba. Yau da suka fito hankalinta san baya kan titi. Ganin magariba yayi yasa ta sake dialing lambar shi amma baya shiga. Tashi ta je ta yi magariba tana tunanin to ko ta tafi gidansu ne, amma baba ta san shi zai yi faɗa, gashi bata san anguwa ba, dama amma za ta tambaya, kuma gashi baba na gida. Ganin ƴarta na neman yi ga ta a makaranta yasa ɗalibai sai tsalle-tsalle da take gani yasa ta shiga kwantar nashi. Ganin lambar da ya saving da ya Ahmad ya sa ta yi dialing. Ringing ɗaya ya ɗauka ya ce, "Mariya ne, ya aka yi?" Daurewa Yasmin ta yi ta riƙe kukanta da take ji, a natse ta ce, "Ba shi ba ne ba, ya Ahmad, ni ne, don Allah ya sunan anguwan namu, ina makaranta ne, ina so na dawo gida." Ɗan shiru ta ji Ahmad ya yi, sai kuma can ya ce, "Ina mijinki?" Ko kaɗan ba ta so ta nuna mai wani abu, da sauri ta ce, "Wayan shi baya shiga, maybe yana inda babu network ne." Shiru Ahmad ya sake yi kafin ya ce, "Kina ina yanzu?" A hankali ta ce, "Ina parking space namu, ina zaune kan wani abu." "Good girl da baki dawo gida da kanki ba." Yana masa kai ta yi ta cire wayan daga kunnenta. Ta tashi ta fara tafiya zuwa masallaci. Ko kaɗan ba ta son ta mayar mummunar zato. Tun farko da ta san shi bata mai kallon abu da ta ga yana yi ba da sana'an shi. Dan gaba ɗayan shi duk da yana yin waɗannan abubuwan, amma shi mutum ne na ƙwarai mai tausayi da kyakkyawar zuciya. Ta san cewa rayuwa ne yasa yake a yanda yake, amma lokaci zai zo da za ta canza shi gaba ɗaya. Babu sallan da za ta yi da bata mai addu'a ba, saboda ta san yanzu tana son shi kuma tana so ya shi. Ta yarda cewa shi ɗin mijinta ne, kuma a jikinta da zuciyarta ta yarda cewa tana son Mahir. Tun lokacin da ya sace ta, gashi yanzu ya ce ƙarfe 2 zai zo ya ɗauke ta kuma bai zo ba, amma duk da haka ta san akwai dalili. Ko ma ina yake, Allah ya kare shi daga aikata ayyukan zunubi. Ta faɗi a hankali kafin ta zauna kan dakalin masallacin. Ɓangaren mata ta ciro wayarta ta shiga rubuta masa text kan lambar shi. Ta shiga typing "Yaya Mahir." Ta tsaya tana tunanin abin da za ta rubuta. Spelling ɗin da ta iya da kyau kafin ta ci gaba ta rubuta "Are you okay?" Sai kuma ta goge da sauri da ta tuna spelling ɗin A ɗin nan ta haddace. "Ya Mahir, are you okay?" Ta aika saƙon tare da mai da wayan jaka ta zauna, jin ana kiran isha'i yasa ta shiga masallaci ta yi sallah. Tana idarwa wayar ta ya ringing, ta ɗauka, Hamad ne yake kiranta. Fitowa ta yi daga masallacin, murmushi ta yi ganin shi, ta shiga motar suka tafi. Yana tambayar ta kan school ɗin har suka kai gida. Har gaban ɓangaren nata ya kai ta, ya buɗe mata ƙofa da key da ke wajen shi ta shiga, shi kuma ya wuce ɓangaren su. Wasa wasa ƙarfe 1 na dare Yasmin ta kasa bacci. Da ta ji motsi za ta tashi. Har addu'a take yi ta gan shi, ba ta son ta yi kuka, amma sai da ta yi kuka ba don komai ba sai dan yadda shi bai kira ta ba. Ko dan faɗa mata zai je aikin da ya saba yi bai faɗa mata ba. Ba taɓa sanin haka soyayya yake ba, idan kana son mutum baka gan shi ba baka natsuwa. Da zarar ta kwanta ta juya a ganin ta kamshin shi kawai take ji. Ganin gabaki ɗaya baccin ya ƙi zuwa yasa ta tashi zaune ta miƙe tsaye. Bayi ta wuce ta je ta tsaya gaban mirror ta share hawayen da ya zubo mata. Ta kunna tap za ta yi alwala, sai kawai ta fashe da kuka sosai, tana toshe baki dan kada kukan ya Me yasa soyayya ta mata mugun kamu? Me yasa? Me yasa? Ta san da normal aure ta yi kamar yadda kowa yake aure.
Me yasa za ta yi haka? Alhalin ta san ga kalar auren da suka yi. Ta kai kusan minti 5 tana kuka, tana ma kanta faɗa akan ta daina son shi, ta daina damuwa da shi. Mutane irin su Mahir ba ma su san meye so ba. So ko ya faɗa mata yana son ta, ba yana nuna zai damu da ita ya hana shi yin rayuwar shi ba ne. Alwala ta ta fito da duma ta shimfiɗa ta yi sallah. Kusan gabaki ɗaya addu'an da ta yi Mahir ta yi ma. Kusan awa 2 ta yi akan dadduma, ta kalla agogo, 4 saura 'yan mintuna. Wayan nata da ke kan gado ta kalla. To duk da bata so ta miƙa hannunta ta ɗauka. Kasawa ta yi dialing number shi. Ga mamakin number ya hau ringing. Mahir da Hajiya bata bar shi ba ko dan kamar ma ya rasa yadda zai yi da ita, dan kallon kamar mahaukaciya ake mata yanzu. Gashi ta ƙi bacci, yanzu ya samu ta yi bacci akan kujera. Zara jikin shi ya shiga bayi. Daidai nan wayan shi ya yi vibrating, wanda kawai jikin shi ya ji ya faɗa masa waye. A wani kalan hankali kamar ɓarawo ya wuce ya fita daga ɗakin tare da mai da ƙofa ya rufe. Karaf Hajiya ta buɗe idanunta dan ta fara bacci, amma vibrating na wayar shi ya tada ta. Tashi ta yi da sauri, daidai Mahir ya buɗe ƙofar ɗakin shi, a hankali ya shiga mai da ƙofar ya rufe. Ita kuma ta fito a hankali ta bi shi dan so take ta san wa ke kiran shi. Tana so ta gaskata zarginta, har gaban ƙofar shi ta je ta ƙarasa. Ɗaura kanta ta yi a jikin ƙofar. Zama Mahir ya yi bakin gadon shi, ya ciro wayar da ya gama ringing da sauri. Message ɗin Yasmin ya gani wanda ta ce masa, "Ya Mahir, are you okay? Take care." Tun da ya shigo gidan ne sai yanzu ya ji abu ya sanyaya masa zuciya. Da sauri ya shiga call. Ganin ita ke kiran shi yasa ya dialing number ta ya kai wayan kunnen shi. Yasmin da har ta ajiye wayan a ƙasa, ta yi wani kalar kwanciya a ƙasa kamar marainiya kan dadduma. Jin wayan na ringing, da wani kalar sauri ta ɗauki wayan. Ganin Mahir ke kira yasa da sauri ta tashi zaune ta ɗauki wayan ta kai kunnenta. Murya har rawa-rawa yake ta ce, "Ya Mahir." Wani kalar lumshe idanu Mahir yayi, har cikin jinin jikin shi ya ji muryarta. Bai ma san lokacin da ya ɗauki filo ya rungume ba. Kamar za ta yi kuka dai ta daure ta ce, "Ina ka je?" Shiru ya still bai ce mata komai ba. Baya so ya yi ma matar shi ƙarya. Da ya mata gwara ya yi shiru kawai ba tare da ya bata amsar maganar ba. Hawaye ta ji ya zubo mata, da sauri ta share daga kan fuskanta. Cikin wani kalan muryar lallashi Mahir ya ce, "Sorry baby." Kamar jira take yi ta ga masa kuka ta yi a waya. Jiya ya kan shi ya ɗauki caji, ita kanta bata san me yasa take kuka ba. Wa menene take nema da Mahir ɗin ne? Cire wayar ta kawai daga kunnenta ta katse ta aje ta a gefe. Cire wayar Mahir yayi daga kunnen shi ganin ta katse. Tashi yayi ya fara tafiya, jin haka yasa da sauri Hajiya ta yi wajen ƙofar ta ta buɗe, a hankali ta shiga. Ta mai da ƙofar ta rufe ta koma ɓangaren kayanta. Wani abin tracking device da ta siyo a Las Vegas da su je can ta ɗauko. Tana cikin wannan abin ta ji saƙo ya shigo a wayanta. "Mun samu labari kina neman ki mutu da ciwon zuciya saboda Pablo na miki wulaƙanci ko? To bari ki ji, Pablo ya je ya yi aure a ɓoye." Yadda gaban Hajiya ya faɗi sai da ta ji jiri ya ɗebe ta. Ta dafa bango da gudu, wayar ya faɗi daga hannunta. Ta kai minti 2 a haka sannan ta tsugunna ta ɗauki wayar ta sake karanta saƙon. Tsaki ta ce, "Dama munafukai ai za ku so ku tura min saƙo saboda kun san mun samu saɓani da shi. Wato an ji muna faɗa da Pablo shine ake so a raba mu baki ɗaya da wannan ƙarya wai aure. Pablo ɗina da na sani da babu abin da ya tsana irin aure a rayuwar shi. Na san da yana tare da wata yarinya kuma ita ma na yi alƙawari sai na bi diddigin shi na ga ƙarshen ta ya zo." Da sauri ta fita daga ɗakin, wucewa ɗakin shi ta yi a hankali ta buɗe ƙofar. Baya ciki amma ga ƙarar ruwa, da alama wanka yake yi. Wayan nashi ta kalla kafin kamar ɓarauniya ta shigo cikin ɗakin. Ta wuce gaban gadon, wayan ta ɗauka, ƙirjinta na bugawa tana kallon ƙofar bayin. Ta shiga call nashi ta kalli last number da ya kira. Hajiya ta yi maza ta yi dialing number Yasmin. Yasmin na zaune ta kifa kanta a gwiwa tana jin wayan na ringing. Duk da ba ta so ta ɗaga wayan ta kasa. Tana son ta ji muryar shi, a hankali ta ɗago kanta ta sa hannu ta ɗauki wayan. Ta yi picking ta kai kunnenta, cikin muryar kuka a shagwaɓe tana turo baki ta ce, "Hello." Yadda wani kalar kumfan kishi da Hajiya ta ji zuciyarta na yi, kasa daurewa ta ce, "Ke wace ce a rayuwarsa?" Tunda Yasmin take a rayuwa ba ta taɓa jin kalar abin da ta ji ya tsaya mata a rai ba. Jin wata ta ɗauki wayar mai tana mata kalar wannan magana. Kamar numfashinta zai fita a jikinta ta kasa magana. Cikin kakkausan murya Hajiya ta ce, "Mahir is mine. Mahir nawa ne ni kaɗai. Pablo nawa ne ni kaɗai. Ni kaɗai ce tashi. Idan ma tunani kike son ki yake, Pablo ba zai taɓa iya soyayya da wata sama da ni ba. Kuma zan ɗauke Pablo ya ɓace, ba za ki sake ganin shi ba. Dan haka stay away from my baby. Ko na wula." Maryam daga Yasmin da ke kan waya da Hajiya ji suka yi muryar Mahir kamar daga sama. Da wani kalar sauri Yasmin ta zara wayar daga kunnenta. Bata san lokacin da ta wani kalar wurga wayan ya daki ƙofa ya watse ba, tare da kurma ihu ta kifa kanta a jikin bango. Ƙoƙarin mishi uzuri take halan an sace wayan shi ne, amma yanzu da ta ji muryar shi ya tabbatar mata da gaske Mahir na tare da wata. Zafi sosai ƙirjinta ke mata. Wai dama haka ake ji idan kana son mutum ka ji shi tare da wata mace? Kenan neman mata Mahir ke yi, baya gida bai zo ya ɗauke ta ba, dama yana tare da wata ne? Me yasa ta auri mutum irin shi? Ta fashe da kuka sosai tana jin kunci sosai ba na wasa ba a ranta. Tun da Hajiya ta san Mahir kawowa yau bata taɓa ganin irin ɓacin ran da take gani akan fuskar shi ba. Kawai rawa jikinta ya fara a rayuwarta gaba ɗaya. Idan aka ce za a gaya mata cewa da girman nan nata da shekarunta 46.
Shida da kuɗinta ɗinnan da ajinta da mulkinta za ta tsaya jikinta na rawa tana tsoron yaro ɗan shekaru 32? Ba za ta taɓa yadda ba. Gani yadda ta ga fuskar shi, ta ma kasa magana, sai ɓari kawai da jikinta ke yi. Da sauri bakinta na rawa sosai ta ce, "Ka yi haƙuri Pablo, na kasa daurewa ne, ina so na san wace ce ta zo take ƙoƙarin raba ni da kai ne." Cikin wani irin kakkausan murya Mahir ya ce, "How dare you speak my woman like that?" Ta kajiya ta tsaya tana kallon Mahir, dan tun da aka fara case ɗin nan sai yau ya yarda mata yana ganin wata, yana tare da wata. Wani tuƙuƙin kishi ne ya zo mata, sai kuka kawai take. Ta ce, "Pablo, ni kake gaya magana tare da wata? Pablo, ka san na so ka da dukkanin rayuwata, amma ni kake gaya wa haka? Ko ma waye wannan kake tare da ita ta zo ta shiga tsakaninmu, amma ni ka fara sani kafin ita. Wannan ba hurumin ki ba ne, Maryam." Maryam ya magana cikin kakkausan murya yana kallon ta da idanun shi da suka kankance suka yi ja. Ya ce, "I'll never love you, ban taɓa son ki ba." Dum dum gaba Hajiya ke bugawa tana kallon shi kamar zuciyarta zai fito da idanu. Kira zuciya Maryam ya ce, "Bari ki jin gaya miki." Yanayin shiru tare da lumshe idanu na kusan sakan 5, sannan ya buɗe idanun shi ya zuba a kanta ya ce, "Thank you for everything. Na gode miki da duk abin da kika min, amma ki sani daga yau na fita a cikin wannan empire na." Wannan karin sai da Hajiya ta dan zabura ta kai hannunta saman kirjinta ta dafa tana kallon shi. Ya ce, "Yes Maryam, na fita. Mahir is out, na riga na fita, kuma fita ta har abada." Duka maganganun bakin ta Hajiya ta haɗo da ƙyar cikin wata kalan murya kamar na wanda zai shiɗe ta ce, "Pablo, Pablo." Wani kallo ya mata ya ce, "Na gode, na ƙara gode miki da yadda kika kula da ni a rayuwa da kuma yadda kika gurɓata min rayuwa. Na fita daga cikin wannan empire naku, daga wannan gidan gaba ɗaya da babu musulunci a jikin shi, da babu hanyar aljanna a cikin shi, da babu wani abu na aikin lada a cikin shi." Yana gama magana ya juya fu a zuciya, bayan ya tsuguna ya ɗauki wayar shi ya wuce gaba ɗaya zuwa ɓangaren kayan shi. Riga da wandon da ya zo da su gidan, duk da tun jiya kayan ke a jikin shi, haka ya ƙara ɗaukan su ya saka, ya buɗe ƙofa ya fito. Ko kallon inda Hajiya take bai yi ba, ya wuce ƙofa ya buɗe ya fita. Har ya fara sauka daga saman bene kawai ya ji an kama shi ta baya, hakan yasa ya tsaya cak. Wani kalar dukawa Hajiya ta yi kafin ta riƙe ƙafafun Pablo tana cewa, "Ka rufa min asiri, kada ka watsa min ƙasa a ido. Na ɗauke ka kamar ɗan da na haifa tun kana shekara 8. Ta yaya kake son na iya rayuwa rana ɗaya ba tare da kai ba? Na ji, na yarda za ka fita daga cikin business ɗin, ba ka son harkar empire ɗin nan, amma dan Allah, dan darajar annabin rahama, Pablo, kada ka rabu da ni. Ni ce fa, ni ce fa mommy ɗinka." Legowa duk suna suka yi jin kukan Hajiya Wiwi. Wallahi ka Hajiya za ka iya mata kuka don tausayi. Mahir ji ya zuciyar shi ya dake, tausayin ma ya daina ji gaba ɗaya. Da gaba ɗaya abubuwan da ta gaya ma Yasmin bai ma san ta yaya zai tunkare ta ba. Ya san yanzu tana can tana cikin kunci. Kafan shi ya kalla da ta riƙe, babu alamun wasa akan idanun shi, ya ce, "Cika ni." Girgiza kai Hajiya ta yi tana wani irin nishi ta ce, "Ba zan cika ka ba sai ka gaya min baka tare da wata mace." Cikin baƙin rai da baƙin zuciya, dan shi dama idan ya fushi baya iya controlling kanshi. Ya ce, "Ki sake ni, zan je na lallashe ta saboda tana can tana kuka saboda abin da kika gaya mata." Wani kalan kallon Mayar Hajiya ke yi da idanu, dama haka ake jin kishin masoyi. Nuna kan da ta yi cike da wani kalan siga na ban tausayi tana lanƙwashe kai ta ce, "Pablo, ni kake gaya ma za ka je ka roƙi wata a gabana? Babyn ka ko? Are you saying baby, Pablo? Kake kiran wata baby bayan ni?" Shi ma yana kallon ta dan zuciyar shi ta bushe ƙayau ya ce, "Na kira ta baby dan ta fi ki da komai. Ki saka min ƙafafuwa na, zan tafi, Maryam." Wani baƙi baƙi Hajiya ta so magani cike da tuƙuƙin kishi ta ce, "Ko ma wace ce, ko ma ina take, na rantse maka da girman Ubangiji, duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da kai ko zai raba ni da kai a duniya, wallahi sai na ga bayan shi. Na rantse da Allah sai na kashe yarinyar nan." Wani kallo Mahir ya Hajiya dan sai yanzu ne ya mata asalin kallon tsana ya ce, "Ga fili ga mai doki na. Zan dawo miki da duk abin da na mallaka naki." Yayi magana yana fuske kafan shi, ya kabar da hannunta daga jikin shi ya fara tafiya a hankali. Da wani kalan gudu Hajiya ta shiga bin shi tana kuka sosai. "Mahir, Pablo, ina za ka?" Ko kallonta bai yi ba ya wuce ya fita. Miƙewa tsaye ta bi shi waje da gudu tana kuka sosai, kafin ta iso ya wuce ya shiga mota. Ganin ya fita ta koma cikin gidansu dan yau abin ya ɓaci sosai. Ganin Hajiya na kuka sosai sun yi faɗa da Pablo. Ta ce, "Wallahi wallahi yau ɗin nan ba sai gobe ba sai na kashe yarinyar nan. Ka je ai na maƙala maka tracker a jikinka. Idan ka san wata ai baka san wata ba. Wallahi ko ni ko ita yau ɗin nan." Ta magana tana share hawayenta. Ta juya ta wuce ciki kamar wacce ta gama haukacewa. Wato babu ciwon da ya fi kishi zafi a duniya. Wayarta ta ɗauka tana duba app ɗin tracking device ɗinta tana ganin inda yake tafiya. Ta wuce bayi ta wanke fuskarta, ta fito ta shiga ɓangaren kayanta ta shirya cikin wani irin arnan lace mai tsada, ta zauna ta taɓa kwalliya. Ta saki gashinta ta gyara, ta tsaya ta yi kwalliya sosai, ta ɗauki jakarta na LV da takalmi ta fito. Bayan ta saka baƙin gilas a idonta. Kai da ka ganta sai ka ƙara kallon ta dan Hajiya akwai kyau irin jikin nan na first lady gare ta. Wani kalan mahaukacin gudu mai yake akan titi sai da ya buge motar shi da wani motar, amma duk da haka yana jin fargaba. Bai taɓa jin yana jin tsoro ko Ka Yasmin ba sai yanzu. Me zai ce mata? Me zai gaya mata ita da take matar shi? Ba zai taɓa iya gaya mata zancen Hajiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buɗe masa gate aka ya shigo da motar. Mai gadin na tambayar shi lafiya. Bai ji ciwo ba ganin gaban motar nashi, amma fakin kawai yayi shiru ya kifa kanshi kan sitiyari. Ya daɗe haka kusan minti 10 ya sannan ya buɗe motar ya fito. Gaban shi faɗuwa kawai yake daidai shi ma Ahmad ya shigo gidan, haka yasa ya tsaya ya bi motar da kallo. Fakin Ahmad ya fito ran shi a haɗe dan fushi yake yi da shi. Ko kallon Mahir bai ba ya wuce side ɗinsu. Mahir ya bi shi da kallo amma ba ta shi yake ba, ya fara tafiya a hankali zuwa ɓangaren. Tsayawa ya a gaban ƙofa kamar irin yaron nan da ya laifi yana tsoron shiga ciki. Kusan minti 5 ya ɓata kafin ya tattaro kuzari ya buɗe ƙofa ya shiga. Wani lafiyayyen ƙanshin turare ne ya mai sallama da sanyin esin ɗakin. Ɗakin a gyara tsaf babu komai a ciki. Dining ya kalla 8 na safe amma babu abinci a kan dining, da alamu ma bata fito ta yi girki ba. Jiya zuciyar shi ta matse sosai, a hankali ya shiga tafiya zuwa sama. Gaban ɗakin ta ya tsaya ya ƙara jim ya kasa shiga, kusan minti 5 ya sake yi a wajen kafin ya kai hannun shi ya ɗaura kan handle. A hankali ya buɗe ƙofar, zaune ya ga Yasmin a ƙasan ɗakin. Idanunta sun kumbura sun yi luhu-luhu sun yi jajir, tana wani irin kallon shi babu ko ƙifta idanu. Bala'in faɗuwa gaban Mahir yayi ganin idanuwanta, ya tsaya cak jikin ƙofan, ya kasa shigowa ya kasa fita ya kasa magana, sai ma ɗauke idanun shi yayi daga kallonta da sauri. Ya sake yin shiru yana tsaye jikin ƙofar kusan minti 5, ganin bata ce masa komai ba ya juya jiki a sanye zai fita daga ɗakin babu tsoro ko wani ɗari-ɗari ko kwana-kwana. Yasmin ta ce Mahir. Saka Mahir ya tsaya ko motsi ya kasa yi, tashi tsaye Yasmin ta yi a hankali. Ta kai hannunta ta sake goge hawayenta da suka zubo mata, tana jin wani kalar kishi da ciwo a ranta da bata taɓa jin shi ba a rayuwarta. Hayaniya ya ji, hakan yasa ya saki hannun Yasmin ya wuce wajen windon falon sama ya ɗaga labule ya leƙa. Hajiya ya gani tsaye a harabar gidan riƙe da wani bokiti da sanda tana bugawa tana ihu tana kiran sunan shi. Mai gadin suna fama da ita, wani kalar lumshe idanu ya tare da ɗaura kanshi jikin bango. Ta yaya ta biyo shi nan? Har da yayu da za ta biyo shi. Kenan ta sa mishi tracker a motar shi ko kuma a wayan shi. Jiya da take buga bucket ɗin tana shooting tana kiran sunan shi a harabar gidan yasa ya juya da sauri ya shiga sauka ƙasa. Kafin ta tara masa duka mutanen estate ɗin nan da ba ƙaramin aikin ta ba ne tunda yanzu ta dawo mahaukaciya. Daidai ya buɗe ƙofa ya fita, Hamad ma na fitowa shi da baba da yake biye da shi. Mai gadi ganin Pablo ya fito ya fara musu bayanin cewa ya ganta ta shigo ne ta ɗauki botikin nan da yake wanka da ke bakin ƙofa ta shigo tana kiran sunanka kamar mahaukaci. A daidai lokacin shi ma Dan ya fito dan wanka yake yi a bayi, shi ma ya ji ihun nata. To sai Hajiya ke bin kowa da kallo. Mari ya kalle ta ido cikin ido ya ce me kika biyo ni nan? Ki bar gidan nan. Wani kalan kallo Hajiya ta masa sai kuma ta tuntsire da dariya sosai kamar ta haukace ta ce are you surprised to see me? Ka yi mamakin gani na ko? To ba ma wannan ba. Yanzu Pablo ai lokacin da zaka bani nabi ya wuce bayan ka ce min ka rabu da ni. Da idanu na kisa da kallon da Mari ke Hajiya da ya kashe ta. Ta bi gidan da kallo ta ce wato Dan kai ma kana nan, ina budurwan da kai da kake so ka rabu da ni saboda ita. Ka bar palace saboda ita. Zan kira 'yan sanda yanzu in baki fita ba. Wani kalar ihu Hajiya ta buga bokitin da ke hannunta ta ce ka kira. Ka ɗauka ni za su kama idan sun zo, sai dai su tafi da ɗan uwanka da kai shige da fice ka raba ni da shi. Annamimi munafiki. Ka juya min kan Pablo ɗina, duk duniya babu wanda Mahir ke so irina. Mu da muke planning ina kan lallaɓa shi ne mu yi auren mu a mu, amma shi ne ka raba ni da shi. Ka ɗauke shi ka dawo da shi gidan nan. Pablo ɗina my baby ɗina da na shayar da shi tun yana ɗan shekara 8 har ya kai wuraren 18 ina shayar da shi kafin ya daina. Rantsa idanuwan shi Mahir ya gam jin yadda take tona masa asiri gaban kowa. Hannu ya ɗaga zai kai mata duka, da sauri Ahmad da Dan suka hana shi. Bashi mana, bashi ya mare ni, ai dama ya saba bari na. Ba ya ga babu abin da bai gani ba, bai kuma sani a jikina ba, tunda babu kala abin da bai yi min ba. Shi yasa yake jujjuya ni kamar waina, yana wawware kafafuna kamar tsinken tsire. Dole ya nemi duka na ai. A hankali baba ya ce subhanallah. Da sauri Ahmad ya riƙe Mahir ya kalli Dan ya ce ka je ka kai baba ciki. Dan ya wuce da baba ciki, mai gadi ma ya wuce wajen shi. Ahmad ya kalli Hajiya ya ce ki bar gidan nan in ba haka ba wallahi Allah. Hajiya ta yi wani ihu ta ce wallahi mai tsoron a mutu gawar fari ne. Pablo shi bai san yaro dan ciki na ba ne, da na haihu ina mai tabbatar maka da yanzu ina da yaro da ya girme shi. Idan ka ga na bar gidan nan sai na ga budurwar da yi da yasa ya juya min baya. Kamar daga sama dukkan su suka ji muryar Yasmin. Jiyawa suka yi suka kalli Yasmin din da babu wanda ya san ta ma fito. Ta Hajiya ta tsaya tana kallon Yasmin da daga kamar ta san yarinya amma ta kasa gane ta. Ta kasa tuna inda ta santa. Kawai dai mutuwar tsaye tai tana kallon Yasmin din da ta ga ta mata mugun kyau a ido. Wani kallo Mahir ya mai Yasmin babu alamar wasa kan fuskar shi ya ce ki koma ciki. Wani ɗan iskan kallo Yasmin ta mai da kumburarrun idanuwanta ta tako zuwa inda suke ta kalli Hajiya ido cikin ido kafin ta kau da kanta gefe ta tofar da miyau cike da kyama kamar ta ga kashi, sannan ta kalli Hajiya ta ce me ma kika ce? Ki ya kamata ya ki rufe fuskar ki dan abin kunya ne duniya da san mace kamar ke kina mu'amala da yaro ƙarami kamar Mahir da kika kusan haifar shi, amma kika zo kina faɗa har ma kika biyo shi gida saboda kin ji murya na a waya kina haukan nan kamar karya.
Sai lokacin Hajiya ta gane Yasmin, ta nuna ta da yatsa ta ce, "You, ke ce? Ba ke ce yarinyar nan da muka yi kidnapping da direba CP ba?" Yasmin na kallon ta irin kallon uku saura kwatan nan ta ce, "An yanzu kuma matar Mahir ba?" Kallon Mahir Hajiya ta yi da yake wani irin kallon Yasmin ɗin, irin kallon asalin so ɗin nan kamar zai cinye ta. Sannan ta kalli Yasmin da ke kallon ta ras kafin ta ƙara kallon Mahir. Ta nuna Yasmin da hannu cike da mugun shock ta ce, "Pablo, are you married to this girl? Da gaske ka auri yarinyar nan?" Kafin Mahir ya yi magana Yasmin ta ce, "My husband name is Mahir, not Pablo. Sunan mijina ba Pablo bane, sunan shi Mahir." Kuma sai a lokacin Mahir ya ji wani kuzari ya kalli Hajiya ya ce, "Ni mijin Fatima ne. Na aure ta, she is my wife." Wani makirin murmushi Hamid ya yi, ya daga ma Hajiya gira ɗaya cike da isgilanci ya ce, "To, ya kin jina? My brother is married to the best girl in this planet. Kamila, mumina, killatacciya, mutuntacciya, mai addini, mai kyau ba irin ki ba, abincin titi." Duk da Hajiya take ba ta taɓa gaya mata abin da ya da kiranta ba. Faɗuwa bokitin da ke hannunta ƙasa ya tsabagen yadda ba ta da ƙarfi ta ɗaura hannunta a ƙirji ta kalli Mahir. Cikin tsantsan mutuwar jiki da shak da kishi ta ce, "Ni za ka yaudara, Pablo?" Katse ta Yasmin ta cike da rashin mutunci ta ce, "Mahir dai." Hajiya ta kalli Mahir ta ce, "Pablo, I pick you on the streets, na kawo ka gidana. You were just a scar little boy, dan na baka nono ka sha." Dan rinsa idanu Yasmin ta zuciya na wani ɗaci kamar an watsa maɗaciya a kai. Hajiya ta ce, "Na saka a makaranta. Pablo, na maida ka komai da kake takama da shi yau. Saboda kai ban taɓa aure ba. Kullum cikin kusanta ta kake, ni ce nan abincinka. Ban taɓa hana ka kaina ba, duk da ka gaya min baka son yara, ban damu ba, ina son ka aka. Saboda ina son ka, na ƙare rayuwata don na maka komai. Shine rana ɗaya zaka rabu da ni saboda ka haɗu da yarinyar nan da kai kidnapping? Ni zaka yaudara bayan na kashe kuɗi na akan ka, na inganta rayuwarka?" Da sauri Amar ya ce, "Kin dai lalata rayuwar shi, kin ɓata masa rayuwa. Sannan kin maida shi criminal bayan ke ce mai business ɗin. Bayan duka wa'innan abubuwan da ake saidawa naki ne, amma kin sa ɗan uwana a harkar ƙwayoyi bayan raping ɗin shi da kika yi." Hamad Mahir ya kira shi da sauri. Hamad ya kalli Mahir cikin fushi ya ce, "Don't stop me from taking today, Mahir. Uban wa za ta raina ma wayo? Kullum ba ta da magana sai na ta ɗauke ka ta maka komi. Ban me ta maka bar da cutar da kai? Muguwa azzaluma mai ɓata ƙananun yara, kafira ma irin ki, dattijuwar banza da wofi." To shin koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai an jima.